Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, daidai da 20 ga watan Maris miladiyya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a na Kawo da suke cikin garin Kaduna. Za mu tashi a cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 102, wanda nazalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq, wanda zai yi wani sai da Abbas ko sai Muhammad Bashir, wanda zai yi wani wanda zai fassara sai wanda Bashir na Maulana Islam Sheikh Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل نزل الروح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. Da suka ce qalu inna ma anta muftar bal aktsaruhum la ya'lamun. Suka ce wai in maganan Allah ne dan me yau za a faɗi magana gobe a kawo wata a soke wancan? A'a, shi hikimar nuska, hikima a kawo hukunci gobe a soke a kawo sabo, don Allah ya gwada mana irin jin ƙai da ya mana a baya. Misali, duk shari'o'in baya tun daga na annabi Adam har zuwa na annabi Isa, wanda daga ita ce sai ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai nuska a ciki. Misali, auren zamanin annabi Adam, tun da ba wani gida da ɗan annabi Adam zai je aure, kuma ita Hawwa ta kan haifi ‘ya'yan da tagwaye ne, da namiji da mace tagwai ɗaya, namiji da mace tagwai ɗaya. Sai Allah ya annabi Adam wahayi cewa ya ɗau mijin tagwai na farko ya aura wa macen tagwai na biyu, mijin tagwai na biyu kuma ya haɗa shi da matan tagwai na farko. Kaga an saba ke, amma kaga kuma ya aure ne tsakanin 'ya'ya uwa ɗaya uba ɗaya ko? Saboda me? Saboda ba wani gida daban da su je su aure. Daga ba aka soke wannan. Zamanin annabi Nuhu ba a yadda mutum ya auri ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ba, saboda akwai gidaje da yawa. Amma zamanin annabi Adam ana yi a lokaci. To, zamanin annabi Yaƙub, jika annabi Ibrahim, mutum yana iya auren ya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya. Annabi Yaƙub matansa ya da ƙanwa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita yar ita ce mahaifiyarsu Yahuza, su Lawi, su Shamuna da sauransu. Ita kuma ƙanwa ita ta haifi annabi Yusuf da Bunyamin. To amma shari'ar annabi Musa ba yadda ba, ba daka wuriya da kanwa ba. Shi yasa lokacin da Musa ma tun ma kafin shari'a an soki. Shi yasa da annabi Musa ya kodago ma annabi Shu'aibu da ya zo ba shi aure sai ce Inni uridu an unki haka ihdabnatayya hatayn, ina son in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴana mata guda biyu, don biyu ba za su auri masa. Me sadaki? Ala an tajura li samaniya hijjaj fa in atmamta ashran fa min indi, zaka mun kwadago na shekara 8, shine sadaki. In kan maka ga dama a kashin kanka ka cika 10, to wannan daga wurin ka ne. To kaga a shari'ar Annabi Isa yana faɗi cewa wala uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Na zo in haramta muku waɗansu abubuwan da a shari'ar Taura aka haramta muku. Kaga an samu sauƙi ko ba samu ba? To ba canjin ra'ayi ba ne, Allah yana gwada ikonsa ne kuma da hikimarsa da kuma samun sauƙi akan shari'a da da ake a baya. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama haka din, za ka kawo hukunci. Yawanci hukuncin da aka kawo da farko aka soke ya fi wahala akan hukuncin da ya zo daga baya, yawanci ba kowane lokaci ba. Misali, farkon azumi da aka wajabta Ramadana, yanzu ba muna azumi ba, to da farko da aka wajabta, da aka ce kutuba alaikum siyam wa kutuba alaikum alaikum ayyamun ma'dudat wa man kana minkum ajala ala safa iddat ayyamin wa ala alladhina yutiquna fi ta'am miskin faman tadawwa khairan fa huwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna. Ai a lokacin wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar, haka suke. Lafiyan ka kana gida sai ka yi azumi sai ka ciyar. Farkon azumi haka ne. Sai da ayoyin gaba suka sauka, faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin min yuridu illa bil yusra wa la bil usra wa yajibu li iddati tukabbiru ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Sai aka soke wancan hukuncin na baya, wa ala allazina yuquna aka soke, sai dai aka bar wa tsofaffi da shaykh harim da kuma wal mar'atul humla, da mata mai ciki, ko kuma wal mar'atul murdi, mace mai shayarwa, in sun ga za su sha wahala sai su ciyar. Misali a fassara Abdullahi dan Abbas. To kaga wannan ya nuna nuska hikima ce a ciki. Ku yasa wanda bai san ilmin nasikh wal mansukh ba, ba yadda ya fassara Qur'ani ba, sai dai ɗauko fassarar wanda ya fassara ya ce to ga yadda malam wanda ya fassara, amma shi ba zai ce a nawa ganin. Yana cikin sharuɗan fassara Qur'ani ko zama mufti ma sai in ka san an-nasikh wal mansukh. Qul nazzala ruhul qudus min rabbika, ya rasulullahi ka gaya musu da suka ce inna ma anta muftar, wai kago Qur'anin nan kai, a ba haka ba ne. Nazzala ruhul qudus min rabbika, wato ruhu mai tsarki Jibrilu kenan alayhi salam, shi ya saukar da wannan alqur'ani min rabbika, daga Ubangijinka, bi sabbital lazina amanu, saboda ya ƙarfafa zukatan mu'minai, wa hudan, kuma ya samu shari'a, kuma ya zama shari'a gare su, ya zama shari'a wa rahmatan kuma rahama lil mu'minin lil muslimina, ga musulmai. Anan ya faɗi dalilin nuska guda uku. Jibril ke sassaukar da alƙur'ani, nazzalahu a cikin shekara 23, ba kamar anzalahu. In an ce anzala, to daren Lailatul Qadri saukan Qur'ani gaba ɗayansa zuwa sama ta ɗaya, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kaga bai ce inna nazzalnahu fi Lailatul Qadr, a inna anzalnahu, saukansa a dunkule a dare ɗaya gaba ɗayansa zuwa saman duniya. Daga sama ta ɗaya kuma Jibril ya riƙa saukewa kaɗan kaɗan ayoyi har shekara 23. Nazzalahu ruhul qudus. To a nan ya faɗi dalilin da za Qur'ani ke saukowa ya soke hukuncin baya. Ya faɗi guda uku: li sabbital ladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimina, cewa dan ya ƙarfafa zuciyar mu'minai kuma ya zama shiriya, ya zama albishir ga musulmai. Yanzu da za mu ɗauki wani misali guda ɗaya na fuska da aka samu ƙarfin zuciyar mu'minan, Aka samu shiriyan, aka kuma samu albishir na faranta rai. Lokacin da Alƙur'ani ya sauka, ayar Bakara, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ke da ikon abin da ke sammai da ƙasai, ko ku bayyana abin da yake zuciyanku ko ku ɓoye. Wato ba kawai Allah ya sani ba, Allah sai ma ya muku hisabi akan abin da kuka ɓoye a zuciya ku aikata. A lokacin haka hukunci yake, a lokacin yuhasibukum bihi Allah fayaghfir liman sha, iyaka zai yafe wanda ya ga dama, wa yu'adhib man yasha, ya azabta. Da wannan ayar ta sauka, hankalin sahabbai ya tashi, suka je suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, an umurce mu da sallah dan muna iyawa, an ce mu zakka mun yi dan muna iyawa, azumi, haji, amma wannan ba za mu iya ba. Wa zai iya hana zuciyarsa tuna sako? In dai an ce ko tuna sako kai sai an ba hukunci, ai mun shiga uku. Wannan ga abin da ya rasu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, la taqulu kama qala ahlul kitabain min qablikum samina wa asaina walakin qulu samina wa ata'na. Kar ku faɗa kamar yadda Yahudu da Nasara suka faɗa kafin ku, suka ce samina wa asaina. Ku kan ku ce samina wa ata'na, mun ji mun bi, ko ba za ku iya ba. Shi kenan sai zuciyarsu ya yi taushi da faɗin da maganar manzo sallallahu alaihi, sai suka amsa sami'ina wa ata'na. Ana ji? To sai ga sabon wahayi ya zo ya soke wannan hukunci. Allah ya ce mene? Amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin wa qalu, ne suka ce dazu, ne suka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Don haka daga yau la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da wahayi da ya sauka masa, mu'mini ma sun yi imani da Annabi, da mu'mini duk sun yi imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni. Kuma mu'mini sun faɗa suka ce ba za mu rabe tsakanin manzanni ba, mu mun yi imani da duka. Kuma suka ce mene? Mun ji mun bi. Ba su ce mun ji mun ƙi irin da Ahlul kitabi ba. Sai da Allah ya documentin abin da suka faɗi, sabina wa ata'na gufranaka rabbana, gafaranka Allah shi muke nema, wa ilaikal masir, zuwa gare ka nema koma. To Allah ya ce to tunda kun ce kun ji kun fito, na soke wannan hukunci. Daga yau la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba zai daura rai abin da ba za ta iya, tunda ba za ka laha ma kasabat, abin da ta aikata mai kyau shi za a ba ta lada, wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata mai muni shi za a saka mata da shi, ba wai abin da ta tuna a zuci ba. Maktasabat ba abin da ta tuna a zuci. Kaga an soke hukuncin wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu kenan ko an soke. To in ka ga nan, in ka duba za ka ga kun nazzala ruhul qudus min rabbika, don Jibril ya kawo wahayi. Ruhul qudus haka ne daga Allah. Li thabbita allazina amanu, an samu tathbitul imani, imani su ya ƙarfafa da mene? Ya ƙarfafa da suka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce a sami'ina wa ata'na. Imani ya tabbata ko bai tabbata ba? An samu thabbitul allazina amanu kenan ko? Wa hudan, an samu shirya dan ba su zane ba, sun yi biyayya. Wa bushra, an samu albishir da suka ji an ce an soke wannan hukuncin, wannan farin cikin nasu, suka ce ba taɓa farin ciki kamar wannan ranar. An samu albishir ko ba samu ba? Ka ga nuska ya kawo duka guda uku a nan wurin. Wa bushra lil muslimin kanna.
ولقد نعلم أنه يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. ولقد حقيقة نعلم mun sani ya Rasulullah, kai haƙuri, mun san sukan gaya maka magana marar daɗi, su ce ya na inna ma yu'allimuhu bashar. Wannan alƙur'anin ma da kuke ji Muhammadu na biyawa, wannan maƙerin nan na Makka, malaman tafsiri sun yi saɓani akan sunansa, waɗansu suka ce sunansa Jabar, waɗansu suka ce sunansa Ya'ish, waɗansu suka ce sunansa Jabir, waɗansu suka ce sunansa Addas, waɗansu suka ce yaron Faki ibn Mughira ne al-Makhzumi, waɗansu suka ce yaron Ibn al-Hadrami ne, bawansa ne, waɗansu suka ce a'a, Bayahude ne makeri a nan Makka, waɗansu suka ce a'a, Banasare ne, Kirista ne, ya musulunta, yana zuwa yana koyon Qur'ani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Addas ne yaron Walid dan Mugira. To duk dai wannan saɓani cewa ko Yasar, wasu suka ce Yasar ne Abu Fukaya, wato a ɗayan sunansa Yasar, ɗayan sunansa Jabar. Wai bayin ma guda biyu ne, ɗan Rom ne, Kiristoci suka musulunta, suna zuwa koyon Qur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai arnan Makka suka ce a ai su suke koya mana. Wasu suka ce a'a, wannan yaron Jafar, wannan makeri shi ke koya mana, ko ya ish wannan Bayahudan shi yake koya Muhammadu Qur'ani da yake biyawa. To shi ne Allah ya kalubalance su, lisanul lazi yulhiduna ilayhi a'jami, wato yaran wanda suke karkata zuwa wurinsa a matsayin shi ne suke cewa shi ne ya kawo ƙur'ani yake biya maka ya Rasulullahi, ba balarabe ba ne, ba ajami ne. Wanda suke jingina wa ɗin ba balarabe ba ne, ba ajami ne, bai ma jin larabci in banda na magana gaisuwa bai iya ba. To wannan Qur'ani kuma haza lisanun arabiyyun mubin. Qur'ani ne harshe ne mai zalaka na larabci da ya gagari Laraba wanda suka sha a mama. Ya gagari Laraba da jinin su iyaye da kakannin Larabawa ne. Ta ya za a yi a ce makeri bai hude wanda bai ma iya larabcin ba, littafin sana'ar tauran ma da yake biyawa da yarensa na Hebrew yake biyawa ko da yaren Saryananci, idan ɗan Rom ɗin ne da yarensu na mutanen Rom yake biyawa. To ya za a yi a ce wai wanda yake da wannan yaren shi ya biya maka Qur'ani da ya zama gagara ba ɗau, wanda an kalubalance su suna Larabawa an ce an yaquluna taqawwala bal la yu'minun falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Cha suke yi a nan sallallahu shi ya kirkiro alqur'ani, shi yasa suka ki imani. To su kirkiro wani zance wanda zai ke da fasaha kamar alqur'ani inda gaske suke yi, inda gaske suke yi a da'awar da suke cewa alqur'ani wato annabi ne ya kirkira, bal ya tuka hadisi in kanu sadiqin. Sannan suka gaza wato su kawo ƙur'ani mai surar irin wannan da fasaha da komai duka ƙur'ani. Tunda sun gaza sai aka rage, tunda kun kasa kawo ƙur'ani cikakke, to ku ƙirƙiro su a surori 10 kacal ya ishe. An yakunu naftara qul fatu bi ashri suwari mislihi muftarayat. Ku tattaro surori guda 10 ƙagaggu ku kawo wanda za a iya haɗa da Ƙur'ani kake masa. Sun gaza, suna Larabawa uwa da uba, Ƙuraishawa masu fasaha, waɗanda za ka ga a lokacin ma akwai rantsatsun waƙoƙin Laraba al-mu'allaqatu saba, waƙoƙin Laraba guda bakwai waɗanda rantsatsu ne saboda tsaban fasahansu a jikin Ka'aba aka rataye su.
Akwai na Abu Kalthum, akwai na Ibn Qais, akwai na Hasan dan Shaddad, akwai na haka dai waɗannan bijiman Larabawa mawaƙa. To inda yake ne suka kasa, ina ga wannan ba ajibin zai iya? Da suka kasa sura 10, sai Allah ya ce to ya rage daga sura 10 su kawo sura ɗaya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin, bi ma'ana suratin wahidatin, wa dusu ala akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kuna shakka abin da sakar ba na Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku kawo sura ɗaya ƙirƙirarriya ko mai aya uku, kamar inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Aya uku ko wannan kuka kawo, to an sallama Qur'ani ba gaskiya ba. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Daga baya ce musu kai kullu ittaba'ati al-insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'ani la ya'tuna misli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da mutum da aljan za su taru don su wato don su kirkiri wannan wani qur'ani irin wannan, ba za su iya ba, ko da za su taimaki juna ne ba za su iya ba. To kaga an gama kankan kenan cewa a daina ma wani yunkuri ba zai iya ba. To qur'anin da Laraba suka gaza, yaushe ba a zai iya? Wa za lisan arabin wani.
إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم.
الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله، su dai waɗannan kafirai waɗanda ba su imani da ayoyin Allah ba, la yahdihim Allah, Allah ba zai taɓa shi da su su gane cewa wannan alkur'ani gaskiya ba ne. Wanda Allah ya rubuta musu bata za su mutu suna yi man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man falan tajid lahu waliyan murshidan. Wanda Allah ya matar ba ka taɓa samun wani wanda zai shirye da su hanya su gane hanya ba. Walahum azabun alim. In suka mutu kuma kan batan nan ba su tuba suka musulunta ba, to tabbas azaba mai raɗaɗi ya tabbata a kansu.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Ba sun ce qalu innama anta muftar ba, to innama yaftari alladhina, innama yaftari kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah. Ba sun ce iyaka kai ka kaga Qur'ani ba ka kirkiro shi, to su san iyaka mai kaga ƙarya. To masu kaga ƙarya ba wasu ba ne face allazina la yu'minuna bi ayati Allah, waɗannan kafirai da ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Ko ka samu wanda ban mai kaga ƙarya, to bai kai su ƙagawa ba. Ba ƙaryar da ta kai ka dubi mai gaskiya ka ce mara makaryaci, ba ƙaryar da ta kai wannan. Baranta ma ka dubi wanda ya fi kowa gaskiya duniya da lahira, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi, jingina masa ƙarya, to ba ƙaryar da ta kai wannan. Ulaika humul kadhibun, wannan su ne makaryata.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Man kafara billahi min ba'di imanihi, wannan aya kuma ta sauka ne a dalilin Sayyidina Ammar dan Yasir radiyallahu ta'ala anhu arda. Ammar bayan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun faɗa a baya shekara 3 aka yi ana da'awatu sirri. To bayan an bayyana da'awa, bayan fasda bi ma tumar ta sauka, to aka fara kama su ana azabtar da su. Sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓu ba, Allah ya ba shi kariya, sannan kuma ga babbansa Abu Talib ba zai bari a taɓa shi ba.
Abubakar ba zai tafi ba saboda danginsa Banu Tamim ibn Murra, duk da basu musulunta ba a ciki, wanda basu musulunta ba suna nan sun tsaya, ba wanda ya sai taɓa shi, babba ne mai daraja a cikinsu. To marasa gata irin su Ammaru ɗan Yasir da baban nasa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, irin su Khabbab ibn al-Arati, irin su Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, su Amir ɗan Fuhairata, waɗannan miskinai bayan Allah haka aka kama su aka riƙa zuba musu azaba. Aka sa musu ke rigan ƙarfe, aka sa musu rigan kuma ba a kan riga ba, saboda sai an bari rana ya ƙona dutse a zuwa shimfiɗa su, rana ya ƙona su ɗin ya ƙona jikinsu, a yi ta zuba musu wuta ana gyara musu azaba. Ta kai ga wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, ya ga Yasir da mahaifinsa da ɗansa Ammaru da uwar Sumayya ana ta zuba musu azaba. Sai Yasir ya ɗaga murya, ya Rasulullah, addalu haka ya Rasulullah, yanzu ya Rasulullah ka ga yadda zamani ya zama, ba mu ci wa kowa ba, ba mu sha wa kowa ba, kawai da mun zama musulmi ana ta gana mana azaba. Annabi ya dube su cikin takaici da ban tausayi ya ce sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi haƙuri iyalan Yasir, alƙawarin da Allah ya muku aljanna ne, wallahi ku ɗin nan marabon ku da aljanna mutuwa, kuna mutuwa su ku ya aljanna. A nan mahaifinsa Yasir ya yi shahada, a nan mahaifiyarsa Sumayya ta ma riga mijin shahada. Abu Jahl ya burma mata mashi a gabanta sai da ya fito ta makogoro, tura mata shi sai da ya fito, saboda yayi ta zagi musulunci, ta zagi manzon Allah. Yana biya mata zagin manzon Allah, ta toma markaki a fuska, ta ce sai dai ka kashe. Ya so burma mata mashi ta yi shahada. Shi ma Yasir ɗin ya yi shahada radiyallahu anhu. Wayannan su ne farkon shahidai a musulunci. To shi kuma Ammaru suka kama shi, suka riƙa gana mar azaba har aka kai jallin da bai san inda yake. Suna biya masa zagi, zagin musulunci yana amsa bai san ba me yake ciki. Su biya masa zagin ma'aiki bai ma san ya me yake ciki ba, har ya amsa bai sani. Suka bar shi, da suka sake shi da ya dawo hayyacinsa sai ce inna lillahi, ya tuna abin da aka biya mar, ya ce shi kenan na halaka. Ya tafi ya je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, wallahi da dai duka na suke musu ci ƙarfi na ba, amma sun gama da ni na halaka. Ya ce menene? Ya ce suka yi zuba mun wuta suna gana mun azaba, ban san lokacin da har na amsa musu zagi da suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kake jin zuciyarka yanzu? Ya ce wallahi ina jin sa cike da imani, cike da son ka. Ya ce fa in adu fa'ud, ko da suka kama ka suka fara gana ma azaba suka biya ma ka amsa dan ka tsira da ranka. To wannan ke sai zama wannan ayar ta sauko saboda sayyidina Ammar da kuma ire-irensa har alƙiyama ta tsaya. Man kafara billahi min ba'di imani, wanda ya kafirce wa Allah bayan ya riga ya imani, illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta ba, wanda aka tilasta kan kuma wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyarsa tana nisa da imani kamar Ammar ke. To a nan man ukriha, daga nan ne Imamu na Malik radiyallahu ta'ala ya ɗauko a mazhaba cewa duk wanda aka tilasta shi yayi abu, ba wai kalmar kafirci kadai ba, aka tilasta shi ko sakin matarsa ce bata saku ba, la talaqa ala mukrahi, kuma a nan ne ya ciro la bai'ata ala mukrahi. Duk wanda aka tilasta shi ya sha wuta ya mubaya, mubayar ba ta yi ba. Wanda aka tilasta shi ya saki matarsa ba ta saku ba. Haka ciniki, haka saye da sayarwa, wannan duka mazahib ma Sun tafi kan cewa duk wanda aka tilasta shi kan abu, ko saye da sayarwa ne, kai ko kan kalmar kafirci ne, da fuqaha na Hijaz da na Iraq da na dukkan duniyar musulunci, in ka cire Muhammad ibn Hassan a cikin almajiran Abu Hanifa, shi kadai ne ya fito ya ce shi a wurinsa idan mutum ya faɗi kalmar kafirci aka ji, to da haka za a karɓa masa imaninsa kuma na zuci, matarsa ta saku kenan, ka san murtaddi ai matarsa ta saku, ana ganewa, kuma ba zai gaji mahaifinsa musulmi ba, kuma duk wani abu na musulunci ya rabu da shi. Shi kaɗai ne a cikin malaman Iraq wanda yake da wannan ra'ayi. Malamai da yawa sun masa raddi, suka ce tun daga wannan aya ga hadisa ta sallallahu alaihi wasallama cewa rufi'a ummati salasin, cewa a ciki akwai wa mastukrihu alai, wanda aka tilasta shi abu shi ma ba hukunci a kansa. To sai zama ya shigar da wannan. Sannan malamai har yanzu sai suka saba wanne ne daga jure don amma na cewa wallahi da aka jera mu akan dutse ana zuba mana wuta, babu wanda bai amsa abin da ake so ya faɗa ba. Cikin mu ba wanda bai sha wuta bai amsa masa, mutum ɗaya, shine Bilal ibn Rabah, wanda ya sa alfahari mutanen Afirka. Alhamdulillah, ashe da mu aka yi ginshiki gina musulunci tun da asubahi, tun Madina annabi ba san an musulunta ba ma, dan Afirka na wurin ya wakilci dukkan yan Afirka, kuma kowa ya amsa sawaji, kowa da ya ji wuta sai da ya amsa ce sai Bilal ya ce. Amma Bilal, hadisi Abdullahi da Abbas yana cewa, wanda Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a Musnad, ya ce amma Bilal faqad hanat nafsuhu fillah wa hana ala qaumihi famalluhu wa taraku. Yace Bilal ibn Rabah wallahi sai ya ga arhar ransa wajen ya sadaukar saboda Allah, ya ga ran yayi arha da yawa, nawa ran yake dan zai bayar saboda Allah. Mutane su suka ga a matsayin ba komai ba ne, ƙarshe ɗaure shi suka yi da sarka, suka ba yara su ke awo da shi a garin, ana wasa da shi, ana mar walakanci, wai ko zai amsa. Ina zikirin nan guda ɗaya ne, shine ahad, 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 ahad. Ba gumaka da yawa suke so a bautawa ba, suna cewa a ja'alal alihata ilahan wahidan ba. To shi ba wahid yake faɗi ba, ahad yake faɗi. Tunda yake ce wahid, za a jira ka ce itnain, talata, arba'a, khamsa. In ka ce ahad ma sai dai shi. Ba wai a ja'alal alihata ilahan wahid ba, ku gane karatu. A'a, shi ba wahid yake faɗi ba, ahad yake faɗi. Ahadiyar Allah yake tabbatar. Su biya masa kalmar kafirci, su zuba masa wuta, ya ƙi amsawa, yana ce musu ahad, ahad, ahad. In suka ce ba za ka amsa musu, wallahi da na san akwai kalmar da za ta ɓata muku rai fiye da wannan, ita zan faɗa. Dole ya ce famalluhu wa taraku, suka gundura da shi haka, suka haƙura da shi. Su kuma suka gaji da azabar, ba shi ya gaji da shanyewa. Kai ka taɓa gani dukan da aka ce mai dukan ne ya gudu da ya bar ladansa, ba wanda ake duka ba? Jama'a, ku duba mu wannan ba. Ba wanda ake da gane ya gudu ya bar ladansa ba, wanda yake dukan da ya yi tsani ya gaji ya gudu. Dan haka amma sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami shekara sun gana masa azaba, suna zuba mar wuta, ya ɗaura hannu a kansa ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala ammarin kama kunti bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta, yadda a baya a ƙasar Babila Allah ya yi umarni akan bawansa Ibrahim, ga wani bawan Allah shi ma, ki zama mai sanyi Mai salama akan Ammaru kamar yadda a baya kika zama kan Ibrahim alaihi salam. Shi yasa a nan ya samu ya tsawon kwana, Allah ya ƙwace shi. Shi ko Bilal, sai na Abubakar ya fanshe shi wajen mai gidansa Umayya ibn Khalaf al-Jumahi, ya biya kuɗin sa ya fanshe shi, ya yanta shi saboda Allah. To sai ya zama a wannan ayat da ta sauka, kamar yadda na faɗa, malaman fiqh sun yi bambanci cewa wanne ne mutum ya jure a yi kamar azaba har mutuwa, ko kuma a'a ya faɗi abin da ake so. Aka samu makaranti guda biyu: akwai makarantar Imam Shafi, akwai ta Ahmad bin Hanbali. Ta Imam Shafi tana goyon bayan cewa kar ka bari a halaka ka, kai hikima, kai dabara, ka faɗi magana da ta ƙwace ka, ka gudu, saboda ka ci gaba da ibada. In kai malami ne, ka ci gaba da isar da saƙon Allah. In an kashe ka da yau da kai da saƙon da mutu. Da ka ba hikima a jarumtar da ya kashe sako da bai bari a isar da sako ba. Shi kuma Abu Duka da ce ina ai ka ba da ranka a kashen ma a tarihi dan a sa addini ba ɗauko shi da wasa ba. Yace in malami ya kasa faɗin gaskiya saboda tsaron azaba, wa zai faɗa? Ahmadu bin Hanbal ke. Shi yasa lokacin da Banu Abbas suka kama su zamanin Mamun ibn Harun ar-Rashid, Abdullahi Mamun ya karɓi aqidar Mu'tazilanci, aqidar da take cewa Qur'ani halittar Allah ne. To kuma ba wai da falsafa za a zauna da malama a tattauna a ƙasar su, a dole za a musu karɓa ko su sha azaba. Ya tura a je a kamo manyan malamai na duniyar musulunci irin su Ahmadu bin Hanbal, su Imam Shafi'i, su Yahya ibn Ma'in, su Muhammad ibn Nuh, a kamo su, a kawo su nan. Ƙananan ƙananan malaman garuruwa ce gwamnati su tambaye su a can, in sun ki su ɗaure su. Amma jigajigan wanda duniyar musulunci ke ɗauka manya ce a kawo man sunan capital. To an ɗauro su ana zuwa da su, sai Allah ya karɓi ransa ya mutu. A cikin malama akwai wanda ya mara addu'a ce Allah kar ka haɗa mu shi, sai Allah ya karɓi addu'ar malamin ya kashe shi. To kafin ya mutu sai ya bar wasiya ma magajinsa, wato Mutasim Billah, cewa in sun zo ka tabbata sun amsa Qur'ani halittar Allah, wanda duk bai amsa ba ka gana masa azaba har sai ya amsa. To shi kuma Mutasim da bai karatu ba, abin da kawai yayansa ya gaya masa Mamun shi ya riƙe wannan aƙidar da ƙarfi. Da haka da aka kawo su, aka fara zuwa da Shafi, aka tambaye shi ma za ta kula fil Qur'an, me za ka cika alqur'ani? Sai ya kawo da waziri ya sa aka taɓa shi, Ahmad ibn Abi Du'ad, kai me sarki na tambayan ka me za ka cika Qur'ani, ma za ta kula fil Qur'an? Ya ce wani aka ce eh da kai ke ce makhluq, halitta ne. Aka ce a to shikenan ku sake shi. Sai bayan ya tafi sai malamin ya ce kai ranka da ya bari yana mana wayo ba, tambayan mu yayi shi muka ce eh, ya ce halitta na ga saka kamo shi. Aka sake sa rana aka kamo malam. Ala gaban da malam ne zaki ce ba na ba ko sai ce kai da ka ba kai ba karkare na maka ba. Qur'ani muka ce me zaka ce dan Qur'ani? Sai ce kun ga at-taura, at-taurat wal injil waz zabur wal qur'an hadhihi kulluha makhluqatu. Kun ga at-taura, kun ga zabura, kun ga injila, kun ga waɗannan guda uku, suka ce kun ga su, suka ce sun gani su duka waɗannan halittu ga sunan guda uku, kun ga su. Sai ka ce a ana neman Qur'ani ma har yayi kai har da taura da zabura da a wannan su ce shi. To nan ne fa da ya fita sai ya tattara kayansa ya ƙaura, ya yi gudun hijira, ya koma Misra. Tun da lokacin Misra ba ta ƙarƙashin Bagadaza. Ana gane Banu Abbas ba su iya kamo shi a Misra ba. Ya samu ya tsira. Da aka ce a nemo shi ba aka samu ya bar gari. Shi kuma Ahmadu Ahmad da aka kawo shi, me za ka ce kan Qur'ani?
Yace duk abin da Allah ya halitta ya ga mana Alƙur'ani. Ya ce kalakal insana, ya ce kalakal janna, kalakal samawati wal arda, kalakal shamsa wal qamara wan nujuma. Ya faɗi duk, ku kawo inda yace kalakal qur'ana. Wallahi kun kawo zan faɗa. Ba za ka faɗa ba? Ce eh. To anan aka sa dogarawa masu ƙarfi, Turkawa ne masu ƙarfi, su yi ta dukansa da bulala har sai da ya suma. Aka ɗaure shi, aka ji duka sai da su. In ya suma a kwara masa ruwa, in ya farfaɗo, me za ka ce kan Qur'ani? Sai ce dan me zan faɗi abin da Allah bai faɗa ba? A sake sumar da shi. Shi kansa sarkin musulmi na lokacin kato ne mai kiba, ƙarfi ne da shi. Sun ce ya taɓa faɗa da damisa ma, damisa na ko zaki ya taɓa faɗa da shi, ya ɓare shi ya kashe. To ka kaddara wanda ya taɓa ɓare zaki ya kashe, ya karɓi dorina bulala da ƙarfe ya ta tuka sai shi ya gaji har sai Ahmad ya suma. A sake kwara mar ruwa ya sake shi, wallahi zai tafi. Aka ci gaba da har sarkin ya mutu, shi motarsa ana ji ɗansa Wasu Billah ya hau, shi ma ya mutu. Ƙanin Wasu ɗin Mutawakkil, ƙarshen Wasu a nan Allah ya kawo sauƙin fitinar, fitnatu khalqil Qur'an. A cikin wato fitinar ta shahara tsakanin malamai, fitnatu khalqil Qur'an. Ana gane ƙarshen zamanin Wasu aka samu wani malami mai kaifin ƙwaƙwalwa da zai zuwa ce, wai ni kan ranka ya daɗe, ina da tambaya. Ina ce yadda ku tambaya na, kuma ina da yanci in tambaye ku. Suka ce ƙwarai kuwa. Yace shin abin da kuke kira ku faɗa Qur'ani halittar nan kam Allah ya san da shi? Suka ce ya san. Ya sanar da annabinsa? Sai suka shi suka ce ya sanar da shi. To dan me ba a rawaito ya jera musulmi yana tantance su sai kowa ya ce Qur'ani halitta bane? Shin abinda annabi ya isu da shi bai tilasta al'umma ba, ina kuka samo kuna mar wakilci ko ku ce kun tilasta mu sai mun faɗa? Ina alƙalamin ku ya fi na annabi? A abinda annabin al'umma bai tilasta al'umma sai sun furta ba, ina kuka samo don kuna mar wakilci ku tilasta mu sai mun faɗa? Dole aka shi. Afala ya saukum ma wasi'a Rasulallah? Abin da ya wadatar da annabi har ya shiru bai tilasta al'umma ba, dan me kuma ko kun san abu ba za ku da ku shiru ba? A ina ya sa ita zuwa jama'a wuta sai sun ce Qur'ani ya halitta? Sai sarki ya ce gaskiya fa, a ba wasi'a na ma wasi'a Rasulullah. Abin da ya annabi ya isu da shi na shiru, mu ba mu isa kuma mu shiru ya wadatar da mu shiru ba. Sai sarkin ya sa aka kwance Ahmadu Hanbal, aka ɗan rage, a daina dukansa, a riƙa kai masa abinci, a daina wahal da shi. A hakan ma bai yadda ya ci abincin. Da Wasu ya mutu, Mutawakkil ya hau, Mutawakkil shi ya sake shi. To kafin ya sake shi, sai da aka ga masa, ranka ya daɗe fa, ba ku kashe Ahmadu Hanbal da duka ba, za ku kashe shi da yunwa. Yace me yasa? Yake wallahi baya cin abinci gidan sarki. Wai bai yadda da tsaftar abincin, bai yadda da cewa abincin ba kayan zalunci a ciki ba. Aka kai masa abinci da yawa amma baya ci. Ku bari a kai masa abin da ya yadda halal ne, shi ne abincin gidansa. To Ahmadu Hanbal da ya tashi rasuwa, ya tashi shekara 241. Da ya zo rasuwa, dama yana cewa mau'iduna, yana cewa alƙawarinmu da ahlul bidai yawmul janaza, alƙawarinmu da ahlul bidai ranan janaza. Mutazilawa da suka sa aka zata ni alƙawarinmu da su, shari'armu da su ranan janaza, ba ran kiyama ba, ran janaza Allah zai mana shari'a ranan janaza. Sai ga Ahmadu bin Hanbal ya rasu hijira ta shekara 241, mutum sama da miliyan 1. A lokacin mutane suna da wahalar samu, mutum sama da miliyan 1 suka tsaya kan gawansa suka masalla. An yi shari'a ko ba yi? Shi kuma wancan alƙalin Wazirin da ya sa ka azabtar da shi a sace ma ba ga inda aka ɗauke gawar nasa ba, ba wuce mutum biyu uku suka je suka turbuɗe shi ba. An yi shari'a kowanne. To wannan, to kowanne su kuma ya samo ra'ayin daga shi Shafi'i, ya samo ra'ayinsa daga wannan aya illa man ukriha. Ana ganewa? Shi kuma Ahmad dama mutum ne mai tsauri, cewa ai man ukrihan da aka saukar bai hana da aka je ana Madina, wannan ayat ta Makka ce, wannan ayat Makkiya ce, amma man ukriha ai bai hana Habibu ibn Zaid wanda Musailamatul Kazzab ya kama. Ana ji? Musailamatul Kazzab lokacin da ya bayyana yana kama sahabbai yana azabtar da su, wai sai sun amsa shi manzon Allah. Da ya kama wani sahabi ya ce, a tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ya ce na'am. A tashhadu anni Rasulullah? Ka yadda annabi manzon Allah? Ce na yadda. Ka yadda ni manzon Allah? Ce wallahi kunne na baya ji. Da ya baka yake haka yasa aka daddatsa na masa gunduwa gunduwa. Yace to kaga wannan ai shi ma sahabi. To nan Ahmadu na mu da samu nasa. Still kuma akwai wannan sahabi Abdullahi bin Huzafa as-Sahabi radiyallahu ta'ala. Wannan sahabi annabi ya nuna mu'jiza akan sa irin wannan kadiyar. An taba kamo shi ya sha giya wata rana, aka masa hukunci. A lokacin hukuncin shan giya ba bulala 80 ake yi, masu takalmi su ɗauka, masu mayafi su ɗauka, a bibbigi mutum babban sai a bar shi. Ana ji da aka yi aka kwambi sai aka sake kawo shi, shi Ibn Huzafa nan ma sha giya aka sake masa. A nan uku Umaru ya ce kai Ibn Huzafa, kai wannan mutum, Allah wata ranka, yaya za a yi a ce an kawo ka gaban manzon Allah har sau uku akan hukunci guda? Sai annabi ya ce la tu'in shaytana alai fa innahu rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu. Kar ka taimaki shi na kasa wannan da ka gani har yana mashayin ma mai son Allah da manzon sa ne. A'a, a mashaya ma ana samun masoya Allah da manzo shi. Tashi kuma abin mamaki, ana ji yan uwa, ashe Umaru zai rayu da idonsa ya ga irin soyayyar da Abdullahi ne ke wa Allah da manzonsa, waɗanda waɗansu ba su taɓa shan giya ba, ba su yawan wannan soyayyar. Me zai faru? Zamanin Umaru sai aka kama shi a wajen yaƙi. Kafiran Rom suka kai shi wajen sarki, aka kawo shi tsaye gaban sarki. Sarki ya ce ka ridda ka koma addinin Kirista, na ma alƙawarin zan raba mulki na gida biyu ba ka rabi, kuma zan aura ma ƴata. Ya ce ranka ya daɗe, ba rabi ba, ka haɗa mun da mulkin ka duka da na dukkan Laraba da duk duniya ka bani, wallahi ba zan bar musulunci ba. Za ka bari ba? Ce ya ce to bari ko zan kashe kai. Ce bismillah, ya rage naka. Ya sa aka ɗaura shi, aka ɗaura shi kan irin katakon da na tsirewa. Ya sa aka yi ta auna shi daidai wurin kai kamar za a harbe shi sai a ɗan kauce, daidai wurin ɗaya idonsa kamar za a harbe sai a kauce, daidai wurin hannu, ƙafa, wurin ƙarƙashin ƙafafu, tau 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 tau, amma duk ba same shi. Yace da gangan kar ku same shi. Da aka gama, ba za ka canja ba? Ce ba zan canza. Aka sauko da shi, ya ce a kawo shi gida. Da aka kawo sai ya sa aka kawo wata ƙatuwar tanda, an ɗaura mai kamar da ake maka man gyaɗa lokacin da man zaitun suke suya, man nan yana tafasa akan wuta. Aka kawo wani musulmi akan idonsa, haka aka jefa shi, take namansa ya zagon ya ga ƙasusuwansa a waje. Ana ganewa? Sai aka ɗaga shi aka ce ka ce ka koma Kirista ko kama sauke ka cikin wannan man gyaɗan. Ya ce ka sauke. Sai aka ga yana ƙwalla, sai ce ku dawo da shi. Yaya kai na dama ne? Sai ce wallahi kukan da na yi, na ji haushi rai na ɗaya, yanzu kana kashe ni shi kenan, na so a ce rayuka na sun kai adadin gashin jikina, saboda ai ta ƙona ni, ana ƙona ni, ana saka ƙona ni ba iyaka, iya adadin gashin jikina, iya adadin da zan ƙone a saboda Allah. Kawai shi yasa ni kuka, amma in ka so ka jefa. Sai ya ce a dawo da shi. Ya yi masa duk barazana yi. Sai ya ce to ka yadda za ka zo ka sumbaci kai na ka girmama ni?
Alaman ka girmama ni, ka san haka ake musulmi za a girmama su. In sake ka? Sai ce da wani kadai? Ya ce da kai da dukkan musulmin da ke hannu na musulmi. Ya ce wallahi in dai haka ne da gudu ma zan sumbaci kanka inda za ka sake musulmi. In dai za ka sake su wanda ke daure da su, wallahi kawo kan da aka sumbanci. Sai ya sumbaci kan nasu alaman girma, sai aka tara musu dukkan musulman da ƙasar Rum ta kama musulmi. Aka runduna guda ya dawo da su Madina. Da ya zo Madina zamanin Umaru, sai ya karanta Umaru abin da ya faru. Ba Umaru ne annabi ya ce masa la tu'minu shaytana alaihi ba, fa innahu rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzonsa. Kaga Umaru ya yi tsawon kwana ya son Allah da manzonsa tsirara ko ya gani ko bai gani? Sai Umaru ya ce kai, ya wajaba kowane musulmi a garin nan ya sumbanci kan Abdullahi dan Huzafa, farawa da nisancin musulmi. Umar ya tashi ya sumbanci kansa, musulmi suka yi ta layi suna sumbanta kansa girmama. To haka kayan manzon Allah yake. Shi yasa ba a tabawa, ba a zagi, ba a kushewa. Ɗan makarantar annabi ne, baka san inda aka tsince su a gaba ba. Na'am.
Alhamdulillah, kafin ci gaba da karanta sanarwa a tambayoyi, ana sanar da jama'a cewa insha Allah idan Allah ya kai mu rana ita yau 27 ga watan Ramadan za a kulle wannan karatu insha Allah, wanda sai bi da ƙarshe ta Maulana Sheikh Usman Bauchi ke gabatarwa insha Allah za a rufe ƙarfe 10.
Insha Allah, kamar yadda ya faɗa, rana ya ta yau ranar 27 ga watan azumi shine zai zama daidai da mun cika kwana 30 kenan. Mun fara karatun ranar 27 ga watan Sha'ban, to 27 ga watan Ramadan zai zama mun cika daidai kwana 30. Za mu yi addu'an khatama mu rufe wannan karatu insha Allah. Kuma kamar yadda shi ya saba da safen da ya saba da aka saba kulle, za mu zo mu yi addu'a mu kulle. Kuma muna gayyatar duka ƴan uwa wanda ya samu iko ya halarta ya zo mu sauka mu yi addu'a, mu roƙa wa kanmu duk abin da alheri na wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani ya tara mu cikin ladan gaba ɗaya.
Na kawai ga wannan yana tambaya ce bayan gaisuwa da tare da addu'a ce menene hukuncin yin kazafi, sannan wanda ya yi ƙarar cewa ya masa kazafi a wajen gaban shari'a, to menene hukuncin da za a yi masa?
Hukuncin
Wanda ya yi wa wani kazafi, wani hukuncin za a yi masa?
ƙazafi, ai haddin ƙasfi 80 jal, ai haddin ƙazafi bulala 80 ne. Eh, ko ya ce ya tuba sai an bar bulala 80 ɗin nan.
Wannan kuma yana sallama ya ce yana bayan yana shi gaisuwa da sallama a cewa yana so shi ne mana magana kan sittu Shawwal, kuma yana tambaya shin annabi ya yi sittu Shawwal din?
Azumin sitta Shawwal, manzala sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahra kullahu. Duk wanda ya azumci ramadana ya biyo da azumi shida na watan Shawwal, to kamar ya azumci shekara, ya azumci zamani duk gaba ɗaya. Kaga idan ka azumci ramadana kwana 30, ana ji wata guda kenan ko, sai a baka ladan man ja'a bil hasanati falahu, kai wata 10 kenan kana. In an ninka ta ya zama nawa? Ya zama 10, ashru amsaliha. To idan ka ƙara kwana 6, kowane kwana 3 kuma wata ɗaya, kwana 3 wata ɗaya, ya zama wata nawa kenan? Ga 10 ga biyu, wata nawa? 12. Kai ka azumci shekara guda kenan. Amma in baka azumci ta sai a bar maka ramadana ka ramadana. Amma wannan bonus in ka ƙara kwana 6 nan, to shine sai ya zama an haɗa maka ladan ka azumci shekara guda. Wata ɗaya wata 10, kwana 6 kuma wata 2, don kowane kwana 2 kwana 30, a kowane kwana 3 kwana 30, kwana 3 kwana 30, kwana 3 kwana 30, kwana 6 wata 2, ya zama wata 12 kenan.
Cewa annabi yayi kuma ai mu ba ma jira yayi, inda ya ce mu yi ba ma bincika wai shi yayi, ai ba yi wa annabi ladabi. Annabi ya ce mu yi abu sai mu tambaya shi din yayi. Jama'a mu riƙa kiyaye martaba annabi ba, mu riƙa taka tsantsan ko da ya ne ne. Alai na ya gama?
Muna ka ƙara lokacin rubuta tafsiri na ƙarfe 10 ne na safe.
Ƙarfe 10 na safe insha Allah zuwa 11 na safe.
Rubutawa ake yi.
Lokaci ya yi.
To, wannan kenan insha Allah ƙarfe 10 zuwa 11 rana ya ce rana Alhamis insha Allah 27 ga watan azumi. Muna gayyatan kowa da kowa, Allah ya ba ikon zuwa. Na. Shi kenan lokaci yayi ko? To malam sai ka rubuta saboda lokaci, sun ce lokaci saboda ana ɗauka. Eh, saboda jama'a su ji su amfana gaba ɗaya. Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu ya ji iyayen da iyaye da wala da wala da saka shi da alheri. Allah ya ji kanmu da tare da lokacin Allah ya biya mu da musulmi. Allah ya bar mu da shi, Allah ya dawo da shi lafiya. Albarka da sallallahu alaihi wasallam, ya kara masa lafiya. Sallallahu alaihi wasallam ya kan sai nasar da dalil al alhamdulillah.
Jama'a, yana da kyau wasu al'amuran masu tsari an rubutuwa ne kamar yadda aka saba ya fi yake rubutawa, kuma da yake tambaya rubuta ba wai ba da yawa ne ya magana ba. Assalamu alaikum.
Yawa.
Aka musu ƙofar cewa za su.